Yau 8 ga watan Janairun shekara ta 2024, wanda kuma ya sa'a da 27 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Ga takaitattun labaran duniya tare da ni Yahaya Mai Lafiya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Yadda matsalar tsaro ta addabi al'ummomin Bawari a Abuja. Al'ummomin wasu ƙauyuka na yankin Bawari, ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin babban birnin tarayya Najeriya Abuja, na cikin zaman ɗarɗar game da ƙamarin da suke cewa matsalar tsaro ta yi a yankin. A makon da ya gabata, a rahotanni sun ce mutane bakwai ne 'yan gida ɗaya wasu 'yan bindiga suka yi awon gaba da su, tare da neman kuɗin fansa, sannan suka sako su. Wannan fargaba da ake fama da ita a wannan yankin ta shafi garuruwa da dama da ke kewaye da ƙaramar hukumar. Wata mazauniyar yankin da ta buƙaci a sakaye sunanta ta bayyana cewa lamarin rashin tsaro da suke fuskanta ya jawo ba sa iya gudanar da harkokin rayuwarsu cikin nutsuwa saboda tsoron hare-haren 'yan bindigar da suke yi. Bawari gaskiya babu sauƙi yanzu fa, a cikin kwanakin nan ana cikin tashin hankali domin ana bin gidajen mutane da ke unguwanni daban-daban a yankin ana kwashe su, in ji ta. Ta ƙara da cewa mazauna yankin ba su da wata masaniya kan waɗanda ke aikata wannan mummunan aiki. Sun dai san cewa akasari sukan yi garkuwa da mutane ne domin neman kuɗin fansa kawai a wajensu. Ta ce sai su kira wani kuɗin da watakila har mutum ya mutu ba zai taɓa ganin su ba. Sai a kama talaka wanda ba shi da na cin abinci a ce wai ya kawo miliyan 50, a inda to ko a ina zai samo su. Ta yi bayanin cewa duk da mutanen yankin na ƙoƙarin haɗa ƙungiyoyin sa-kai domin kare al'ummarsu, suna buƙatar taimakon jami'an tsaro. A wata sanarwa da jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar 'yan sandan Abuja Josephine Adeh ta fitar, ta yi kira ga jama'a da su guji yaɗa jita-jita domin hakan na haifar da ruɗani da kuma fargaba a zukatan al'umma. Sanarwar ta yi kira ga mazauna yankin na Bawari da su sanar da jami'an tsaro duk wata ƙalubale da suke fuskanta na wani lamari da suke ganin ya zame musu barazana ga rayukansu. Rundunar ta bayar da tabbacin cewa za ta ɗauki matakin tsaro a yankin da sauran sassan birnin tarayya domin magance matsalar rashin tsaro da suke fama da ita. Fagen wasanni, za ku ji cewa Mbappe ya yi yarjejeniya da Real Madrid, Arsenal ta samu damar sayen Onana. Kylian Mbappe ya cimma yarjejeniyar tafiya Real Madrid a ƙarshen kwantiraginsa da Paris Saint-Germain. Sai dai kuɗin da Madrid ɗin za ta biya Mbappe, wanda wa'adinsa a PSG zai ƙare a bazarar nan mai zuwa, bai kai wanda suka yi masa ba tayi ba a tattaunawarsa. Kylian Mbappe ya ci Afwan. Amma kuma duk da wannan yarjejeniya, Mbappe zai iya sauya shawara ya tafi gasar Premier. Juventus ta fice daga zawarcin ɗan wasan tsakiya na Manchester City Kalvin Phillips na Ingila saboda kuɗin da aka tsuga masa bayar da aro da kuma yawan albashinsa da za a bashi. Ƙarshen takaitattun labaran duniya kenan daga nan Dimokuraɗiyya TV. Sai ku tara zuwa dare Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da wasu labaran. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.